للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات. بينات بينات، إنه القرآن حيث المعجزات.
Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Masu biyanmu da ganinmu a cikin wannan shiri namu na Albayyinat, inda muke tadabbur na littafin Allah bisa ayoyin Alkur'ani mai girma. In ba a manta ba, a shirinmu da ya gabata muna aya ta 114, inda muka ji bayanai na malamai, kuma a yau a kanta za mu ɗora da kuma ayar da take binta. Da Allah ta'ala ke gaya mana wa man azlamu mimman mana'a masajidallah, wane ne yafi zalunci? Ai babu wanda yafi zalunci kamar wanda ya hana masallatan Allah a ambaci Allah a cikinsu. Shi yasa ya ce fiha, yana a cikin masallatan ya hana ambaci Allah. Sannan wasa'a fi kharabiha, ya kuma yi aiki ko ya yi yunƙuri ko ya ba da ƙwazo wajen ya ga ya rushe waɗannan masallatai na Allah. Shi yasa haɗin take koma kan masallaci. To sai Allah ya faɗi hukunci, wala kama kana lahum an yadkhuluha illa khaifin. Waɗannan baya kamata, baya dacewa su shige ta, duk dai haɗin ce, face suna tsorace. To sai Allah ya musu hukunci. Dama kuma wata ran Allah yakan yi hukunci sai ya faɗi laifi, wata ran kuma sai ya faɗi laifi sai ya faɗi hukuncinsa. Lahum fid dunya khizyun, Allah zai kaskanta su a duniya da suka kaskanta masallatan Allah, su ma za su shiga kaskanci. Kamar yadda kenan wanda ya ɗaukaka masallacin Allah shi kuma zai samu ɗaukaka. Walahum fil akhirati, su ɗin dai kuma a lahira suna da azaba mai girma. Cikin wannan Allah tabbatar mana cewa azabar duniya da azabar lahira ta faɗa kan waɗanda suka yi waɗannan wato munanan ayyuka guda biyu, shine hana ambaci Allah a masallatan Allah da kuma yunƙurin rushe masallatai. Wanda kenan ya nuna kishiyar haka daraja ce. Duk wanda ya gina masallaci don a ambaci Allah, ko ya buɗe ƙofar masallaci don a ambaci Allah, sannan ko bai rushe masallaci ba ya raya ko ya gina ko ya zo ya renovation ko ya sa carpet ko ya sa speaker ko ya ɗauki malamai aka je aka raya masallatai, ko aka yi lajana wacce za ta kula da kyan masallatai, kamar ana cewa a yi lijan guda huɗu wanda za su kula da masallaci. Akwai lajanatul ilmi wa tarbiyya, wanda aikinsu shine karantarwa da kuma renon al'umma. A ƙarƙashin wannan akwai liman da na'ibinsa, akwai kuma masu ba da karatu, kamar a sa majalisi a dinga karantar da tauhidi da aƙida da akhlaq da karatun Alƙur'ani mai girma. Ya zama akwai wannan a masallaci. Akwai kuma lajana ta tarmimin masallaci ɗin da kuma kula da siyanarsa. Wannan lajana ita kuma ƙarƙashinta irin waɗanda suke zuwa sallah za a iya sa wasu a ciki, musamman waɗanda suke da arziki ko suke da kuɗi ko suke da wadata ko suke da lokaci ko gogewa ta rayuwa, ya zama su suke kula da ɓangaren abin da ya shafi gyaran masallaci. Sifika za ta lalacewa zai gyara, wuta, kuɗin wuta, kuɗin ruwa, gyaran banɗakai, biyan mai gadi da mai shara. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni a gina masallatai wa an tuɗayyaba wa tunazzafa, a dinga sa musu turare kuma a dinga share su ana tsaftace su. Sannan akwai kuma lajana da ta shafi irin sulhu na unguwa, tunda kafin abu ya kai kotu ko ya kai gaban 'yan sanda ko 'yan hisba, ya kamata a ce a kowane masallaci akwai wata lajana da take kula da sulhu a unguwa. Duk abin da ya ci tura tsakanin makoci da makoci, ya zama cewa an zo masallaci domin a ba da gudunmawa wajen ware wannan matsala. Sannan akwai kuma lijina ma ta kula da marayu da zawarawa na unguwa, tunda mutuwan nan kullum yin ta ake yi, masallatan nan kuma kowa mutuwa ake ta yi, kuma mutuwa ba daina ta ake ba. Dalilin zama bazawara da dalilin zama maraya shine mutuwa kaɗai ce. Da mutum ya mutu, 'ya'yansa sun zama marayu, matansa sun zama zawarawa. To kaga ya kamata a ce tunda wannan abu akwai shi, ya zama akwai wani tsari da aka yi na kafa wata lijina wacce za ta dinga kula da marayun unguwa Da yara matasa da suke zaune ba su da aikin yi, da ma ba da ilimi. Har wata ran na ƙalubalanci wani profesa da yake zuwa masallaci ake sallah da shi. Sai ya zo a karatun tauhidi da shi kuma ya ja rigarsa ta wace, kai yaushe za ka sa mana majalisi kai ma? Sai ce kamar ya majalisi? Na ce a to ilimin da kake ɗauke da shi na profesa, ga ka unguwa, ga yaran unguwa suna ta faɗuwa Ingilishi da mas, kai kuma shi kake koyawa, me yasa kai ma ba za ka zo ka buɗe majalisi bayan magariba da isha ka dinga koyar da abin da Allah ya hore maka, ƴaƴanmu da suke faɗuwa a jaraba mu tara maka su, kai ma ka ba da taka gudunmawa ba? To da haka wannan tunanin sai mun canza ya cewa wani ya iya sana'a, wani ya goge da wajen aiki, wani zai iya ba da shawara, wani ƙorewarsa a inda Allah ya bashi basira, inda aka ce ko da sulhu ne, in aka ce shine shugaban yin sulhu, to zaka ga wani kuma yana da hanyoyi da zai jawo masallacin ya samu wani abu da za a dinga juya shi ko ana gudanar da shi. To wannan shine za mu ji daga malamai. Shek.
Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah ala alihi wa sahbihi wa man wala. Malamai sun yi sukuwa a cikin waɗannan ayoyin, kuma Ubangiji subhanahu wata'ala da ya maganar masajid, masallaci, kamar yadda malamai suka yi bayani, muhimmancin sa ya kai dalilin da ya sama farkon abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fara assasawa kenan a Madina. Kafin ma ya karasa masauki, sai da ya zamanto ya yi sallah Juma'a a can ɓangaren Quba, wanda aka yi wannan masjid da ake cewa Masjidul Juma'a. Sannan kuma da aka zo Madina, farkon abin da aka assasa kenan samar da masallaci. Wannan masallacin, wato hanyar rayawa ko kuma ruguza masallaci, hanyoyi ne da dama wanda malamai sun farfaɗo daga cikin hanyoyin. Kamar yadda kuma suka yi bayanin cewa rusa masallacin ta hanya biyu ne, ko ta hanyar his, abin da ake gani ido da ido, ko kuma abin da ake gani ta hanyar ma'anawi. Waɗansu da yawa za su zamanto ba su shiga ta cikin ɓangaren su a zo a taimaka da su su rusa masallacin hissan ba, manufa a aikace, amma a ma'ana suna rusa masallacin. Daga cikin waɗannan ma'anonin shine abubuwa da yawa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana yi a cikin masallaci. Kamar misali, ya zo ya tarar an yi kaki, an tofa kaki a cikin masallaci, wanda ɗaya daga kaki na ɗaya daga cikin abin da yake sa mutane zuciyarsu ta ji ba ta sha'awar waɗannan abubuwa.
Sai daina zuwa masallacin
Yawa, saboda ƙazanta da waɗannan abubuwan. To duk abin da zai janyo mutane ko a bisa warin da za a ji a cikin masallaci, ko abin da za a gani kamar yadda ya hana a ci albasa ko tafarnuwa a shigo masallaci, ko abin da za a gani rai zuciya ta zamanto bata ji daɗi ba, idan mutum ya zamanto ya lizumci a cikin masallaci, to yana taimakawa wajen rusa masallacin, saboda mutane za su ƙaurace wa masallacin.
albasa ko ta
Wannan na farko ke. Abu na biyu shine tausasa yanayin waɗanda suka zo masallaci. Waɗansu kan zo masallaci sai ya zamanto kaushin nasu yayi yawa. Wani shine misalin da manzon Allah ya ba mu akan wannan sahabin, ya zo ya yi ba daidai ba a bisa jahilci, har ya yi bawali a cikin masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ce la tazrimuhu, kada ku katse shi, ku bar shi ya karasa. Aka zo aka yi mar wannan nasiha, in ba dan haka ba sai a baza shi. To wani lokaci akan sami irin wannan da suke hana waɗansu zo masallaci saboda yanayin mu'amalantar su mummuna da za a yi a cikin masallaci, sai ya zamanto su yi. Duk da cewa idan kuma aka ga wanda zai zo shi kuma shine fasa taron, sai a hana shi. Haka kuma har a matsayin misali, ba wai wannan ya takaita mai tsawaita sallah, inna minkum lamunaffirin.
Ga liman mai tsawaita shi ma zai kori wani munafir.
Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kuna ku fasa tare ne, a cikin ku akwai waɗanda suke fasa tare ne, bai kamata ku yi haka ba. Saboda haka waɗannan duk abin da zai janyo mutane su zamanto sun nisanci masallaci, a nisanci yinsa saboda a janyo hankalin mutane su zo. Abu na biyu shine akwai wata siga da malamai sun yi bayaninsa, da waɗansu sun kawo hadisi, waɗansu sun inganta shi, waɗansu sun ba a fashi, na an tatabbu'il masajid. Tatabbu'il masajid shine ga masallaci a nan, sai ya zamanto ƙiri-ƙiri ka san wannan masallacin baya rayuwa, sai ka ce bari ka je inda ya zamanto aka ficcika aka yi waye, sai ya zamanto wannan masallacin wataƙila liman in ya zo yi kiran sallah sai ya yi ta jiran waye ma zai zo ya taimaka masa. To duk inda masallaci yake kuma ya fi kusa da kai, raya wannan masallacin, domin abin da ake so masallacin ya zamanto ya rayu. Idan ya zamanto kowa ya ƙaurace wa wannan masallacin ba da dalili mai ƙarfi ba, to sai aka ce wannan abun ba daidai ba. Shi yasa misali mutum yana karanta littattafan malikiya, za a ga cewa duk yayin da aka samu za a gina masallaci, ba wanda ya isa ya hana wannan masallacin, ya kamata a gina shi. To amma kuma idan gina masallacin dan a janyo fitina a kashe wani masallacin ne, to malaman malikiya suka ce sai a hana wannan.
La taqum fihi abada, ga masallacin Dirar, Masjidi Dirar.
Yawwa, yawwa. To wannan ka'ida ce, kaga cewa saboda ƙoƙarin rusa wancan ne, waɗanda ko suka gina ba dan Allah ba, Ba za su ci gaba da raya wannan masallacin ba, da sun zo wancan ya mutu, to su ma sai su watse, sai ya zamanto sun kashe biyu a lokaci ɗaya. Saboda haka sai an yi kaffa kaffa a yanayin rayar da wato al'amarin masallaci, ya zamanto an raya ta hanyar da ya kamata. A cikin wato waɗannan abubuwan guda biyu, mana a masajid Allah an yuzkara fi hasmuhu sa'a fi kharabiha, malamai sun yi bayanai da yawa, kuma duk malamai sun bayyana tarihin. Waɗansu suke malaman suna cewa abu biyu ne Ubangiji subhanahu wata'ala ya faɗa, kamar yadda Sheikh Nazifi ya yi bayanin cewa ko dai ya zamanto abin da zai faru ne nan gaba, ko kuma abin da ya zamanto ya riga ya faru. Wanda ya bada labari na Titus, ɗaya daga cikin sarakunan da su Kiristoci suka haɗu suka yi waɗannan abubuwan, malamai suke cewa wannan ayar kamar raddi take musu. Kun ce za ku shiga aljanna, a ku da kuka shiga aljanna kuma kuka haka haɗa kai da ku kuma don ku ruguza wannan masallacin, to man azlamu, waye ya zamanto yayi nesa da Ubangiji in ba ku ba, har da za ku ce za ku shiga aljanna bayan ɗakin Allah kuka zo kuka haɗa kai da shi wannan sarkin na Rome na Titus ɗin, kuka zo ka ce a zo a rusa wannan masallacin? Saboda haka ba ku da magana. To wannan Titus ɗin yayi Bukhtunassar, duk da Bukhtunassar ya zo kafin zuwan Annabi Isa kamar yadda sira suka, duk da Imamu Tabari ya yi magana cewa kamar bayan Annabi Isa, amma malaman tarihi sun nuna cewa kafin zuwan ma Annabi Isa aka yi Bukhtunassar ya zo ya yi wannan rushe-rushen nasa, ya zo ya yi waɗannan abubuwan nasa. To amma bayan nan waɗansu malaman sai suke cewa kuma Ubangiji subhanahu wata'ala yana maganar cewa bayan nan ne abin da ya faru. Na farko za ga cewa ana magana ne da Baitul Maqdis da malam kai magana akai, da kuma Makka. Misali duk guda biyun sai ya zamanto sa'afi kharabiya an samu waɗanda suka yi. Baitul Maqdis sai aka samu Crusaders, waɗannan asali wato asalibiyun ɗin, sai suka zo suka yi barna har sai da Salahuddin al-Ayyubi ya dawo, kuma ya zamanto in za su shiga su ma sun san wannan garin yanzu ya fi ƙarfin su, a tsorace suke. Sannan Ka'aba sai aka samu waɗansu ma sai da aka shekara 25 sun hana zuwa, su ne waɗannan Karamita ɗin, wannan ɓangaren Shi'a al-Batiniya da suka zo suka yi barna a cikin Ka'aba, suka karkashe mutane har suka cire wani ɓangare na Hajar al-Aswad ko Hajar al-Aswad, sannan suka hana a yi sallah a nan wajen. Saboda haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya faɗa, to waɗannan Karamita ɗin da waɗannan salibiyun ɗin duk gaba ɗayansu yanzu ba su iya shiga ciki ba, kuma ba bai kamata a bar su su ƙara shiga ba illa khaifin, sai ya a yanayin cewa suna cikin firgici da yanayin jin tsoro kar a yadda a basu ya zamanto sun shiga. To wannan shin yana shiga ga yanayin wato wanda abin tsoro, misali yara suna zuwa masallaci suna sallah, wani sai ga dalilin wani mutum ɗaya yaran unguwa sun daina zuwa sallah, saboda zai ce ba za a yi wasa ba ko ba za su yi surutu ba. Kamar yaro da in ya zo in suka koma gefe sai ya ɗan yi wasa, sai ya ɗan yi surutu, sai ya tarwatsa su ya koma. To shin
Ko yaran da hakan liman suke hawa ma.
To shin wannan ya shiga cikin mana a masajid Allah yi? Saboda yaran nan sun zo dai za su yi karatunsu daidai gwargwado, za su yi waɗannan abubuwa. To hakika sai mutum ya yi kaffa kaffa da yanayin yadda zai mu'amalanci yara. Yara fuskantar da su za a yi, ba hana zuwa ba, saboda matuƙar ba su koya suna koyi zuwa suna ƙanana ba, to hakika an haramta musu. To akwai wani abu guda ɗaya kuma da tarihi ya tabbatar da cewa masallatai a lokacin musulunci, idan mutum ya bibiyi tarihin masallatai a musulunci zai ga cewa kamar yadda har lokacin su Mahmud Nuruddin Zanki da abun nan ɗinsu, masallaci na ɗaya daga cikin wajejen da da ka shigo da gari na musulmi masallaci kake fara gane, ba da hasumiya ba. Abin da suke cewa ce aka yi dukkan wani nau'i na bishiya ko kuma nau'in shuke-shuke da zaka gani waje mai kwantar da hankali a masallaci, kamar zaka iya cewa wajen shaƙatawa ne, wajen hutawa ne, waje ne da zai zamanto ga kowa da yara da mata da waye suna kewaye da wannan wajen. To wannan sai ya zamanto aka ce wata sifa ce da aka siffantu da ita. Idan suka samu bishiya yanzu misali suka yaƙi wani gari, wato wata bishiyar sai ya zamanto baƙuwar bishiya, za a ja shuka a masallaci. An ce dalilin da ya sa Ta'if ta samu waɗannan bishiyoyi da waɗannan abubuwan kenan. Idan an shuka da ka zo kai kuma abin da ake so yaro ina zai tafi wasa, zai tafi masallaci, da an ce Allahu Akbar shi ma ba zai iya ba sai ga ya shiga. To wannan suka ce salo ne da musulman da suka yi na cewa janyo hankali. Yanzu kuma mu masallatanmu sai zamanto Ba ma taimakawa bishiyoyin, ba ma taimakawa wato yanayin wajen, har shi yasa ma muke yawa har muke tunanin bari mu je mu samu wani wajen shaƙatawa.
Da zai sa har mutum ya sha'awa zuwa.
Amma sun ce a da da mata da iyali da mutum sai ya fita, ‘ya'yansa zai zamanto sun zo ba su ankara ba sai su shiga katatib. Shi yasa Jami'ul Azhar, ɗaya daga cikin mafi girman masallatai, zaga akwai ɓangaren makarantu. Kuma wannan makarantun zaga waɗansu ba nizami ba ne kawai, wato kamar wai suna cewa tsarin malam buɗa mana littafi. An malam buɗa mana littafi zai je hau wannan bishiyar ya koma ya je hau, sai yara suke yawo, sai ya je wannan ɗan majalisin saboda shi wajen wasa ya ɗauka, sai je jinan, sai je jinan, sai je jinan. Kafin ka ankara yaro zuciyarsa ta ɗamfaru da wannan wajen. Ina ne fi jin daɗi? Masallaci. Ina zai je? Masallaci. Hakika akwai buƙata kamar yadda malam ya ishara a kai kan cewa mu rayar da, mu sake rayar da wato saƙon masallaci da kuma abin da masallaci yake bayarwa, yadda mutum zai ji ya samu kwanciyar hankali. Yanzu libraries ma sun mutu daga cikin masallaci. Da kuma duk masallatai akwai wajen karatu na library inda za a yi. Sannan misali waje da zai zamanto mutum zai ɗan huta, zai samu nutsuwa, kamar yadda mutum ya shiga Azahar, har yanzu akwai waɗannan wajejen. Waɗannan wajejen sun mutu a wajenmu, kuma wannan ne watakila dalilin da ya sa maganganun da aka fara cewa lallai a samar da wannan kwamiti na rayar da masallaci, masallatanmu su fi haka kyau, su fi haka ingantuwa, su fi haka wato zamantowa saƙonnin da za su bayar zamanto suna bayarwa saƙo mai yawa, wanda na jin akwai ƙarin bayani ma ne kan cikin
To wajen an yuzkara fi hasmuhu wa sa'a fi kharabiha. Daman kishiyar kharab shine imar.
shi ne i'mar.
Yauwa. Akwai abubuwa kusan guda 15, kamar malam littafin da ka kawo na Muhammad Lo na Kaifa Nu'idul Masjid Makanatahu. Sannan ka hada da littafin Al'allama Muhammad Tahir Ibn Ashur, ya yi wani littafi Alaysa Subhu bi Qarib, wanda yana magana ne akan tsarin karantarwa da kuma yadda za a kawo canji a harkar karantarwa. Ya kamata a ce masallaci kafin a gina shi, wanda zai gina masallacin daman ya saka zuciyarsa zai yi dan Allah ne, ba dan wasu sun gina ba, ba dan burgewa ba, ba dan ce ni ma na gina ba. Na biyu, samun gurin da ya dace. Wani lokacin ba a samar wa masallaci mauƙi'in da ya dace ba, sai ga masallacin baya kama sunansa na masallaci. Sannan na biyu, kulawa da masallacin ta hanyoyi da dama. Daga ciki, in an gina masallaci an yi masa duk abin da ya kamata a yi masa, to ya zamanto wajen kula ya zamanto ina da marafik. Akwai banɗakuna, kuma akwai yadda za a kula da banɗakuna ɗin. Sannan abin da kake faɗa, dole za a samar da liman. Kuma limamin da za a samu a tabbatar da cewar limami ne wanda ina da ƙarfin da zai iya jagorantar masallaci. Domin ka samu limami da'ifi, to masallacin shi ma haka yake zama da'if.
Ai kuwa liman yana bin masallacinsa.
In ka samu yawwa, in ka samu limami mai kazar-kazar, mai ƙoƙari kuma wanda yake na da ilimi, to wannan zai taimaka masallaci. Sannan shi limamin shi ma a kula da shi. A samar masa da mahallin da zai zauna dab da masallaci. Tunda yanzu idan ya zama liman babban masallaci ne a nan, amma sai ya yi tafiyar kilomita kaza daga gidansa sannan ya zo masallaci. Akwai matsala. In ka zo Haramain, masallacin Makka da Madina, ai ƙoƙari aka yi aka samo wa limamai guraren da yake yana dab da masallacin. Sai ka rasa ma ta ina suke shigowa, yaushe suka shigo. A wannan kenan. Sannan bayan sama masa inda zai zauna, a kuma taimaki rayuwarsa. Wani malami aka ce wani ya ce da shi, malam na zo ne ina son ka taimaka min da abu kaza. Sai ya ce, a ni fa a nan nake bana zuwa ko ina. Ne muku azhar, ne muku la'asar, ne muku magariba, ne muku isha, ne muku asuba. In an mutuwa ku ce in zo in wanke gawar sannan in mata sallah. In an muku haihuwa ne kuke ga in za a ɗaura aure shikenan kuma sai ka zo guri na.
In za a ɗaura aure ya ɗaura.
Ba ni da kanti, ba ni da gona, ba ni da ne haka. To kaga ya kamata ya zamanto kamar yadda ina ganin shekaran jiya aka ɗauko wani kilif na al'imam Adil Kalbani, ana tattauna da shi nawa ake baku a harami, ko limaman harami nawa ne albashinsu. Ya faɗi wasu kuɗi masu nauyi wanda ya ce limaman harami aka ce yanzu haka ake, to ladan fa ya ce shi ma ladan kaza ake bashi. Sai ɗan jaridan yake cewa to yanzu ana ba su wannan kuɗi, ya ce ai su ya kamata a ba wannan kuɗin.
Na farko tukuna za su samu ƙarfin gwiwar yin abin da suke ba tare da sarewa ba tare da gajiya ba. Akwai abin da shi Muhammad Loh ya kawo na abin da ya kamata a samar na marafik a masallatai. Shi ya kawo maganar ya kamata a samu banda shaguna wanda za su kawo masallaci kuɗi. A'a, ya kamata a samu asibiti ma a cikin masallaci. Kuma har da 'yan gadaje da za a iya kwantar da marar lafiya a masallaci. Ya zamanto akwai gurin siye da siyarwa. Allah ya ji kan Sheikh Amin Din Abubakar farkon lokacin da'awa. Kasan sai da aka samar da wani kanti a ciki, duk wanda zai zo sallah gurin baka da buƙatar sai ka riƙo wani abu za ka yi buɗe baki idan ana azumin Litinin da Alhamis. Za ka samu lemo, za ka samu biredi, za ka samu cincin, za ka samu waye. Sannan in kana buƙatar siga ko madara ko fulawa ko shinkafa za ka iya siya daga nan ka tafi da ita. Allah ya ƙara wa Sheikh Alhaji Yusuf Fantiya lafiya da tsawon rai mai amfani. Kaga ai yayi amfani da ƙarfinsa na kasuwanci, shi ma ya gina gurin. Watan ya dinga ba da kayan masarufi a gurin a farashi mai kyau, saboda mutane za ka zo masallaci sai ga gwanda ka zo ka siya a masallaci da ka tafi na wani guri.
Sai ka tafi ka siya wani guri.
Za a kiransa one stop.
Yawwa, sannan shine har da irin su gidan biredi da waye duk an kawo a yi wannan a cikin masallaci.
Kai sallar ka, ka sai abin ka, kenan ka tafi gida lafiya.
To kaga wannan zai taimaka wajen abu. Ina ga
Yasa wani da ya ce wai za su gidan wankan gawa, na ce yanzu kai ai ba gidan wankan gawa muke buƙata a masallaci ba. Asibiti ake buƙata, ɗan clinic, yadda in liman haka wataran ana sallah zai iya samun matsala. Kuma duk inda mutum 1000 yake haɗuwa ya kamata a ce akwai first aid abin nan.
So ina ga za mu tafi hutun rabin lokaci, in mun dawo sai mu sake ɗora. Sake dawowa dai a cikin wannan aya da aka karanta, wanda duk ta yi magana ne akan matsayin masallaci da kuma girmansa da kuma irin ladan da ake samu idan an kula da masallaci da kuma irin hatsarin da mutum zai fuskanta idan ya taimaka aka rusa masallaci ko kuma shi da kansa ya rusa masallaci. Daga cikin abubuwan ban mamaki da suke faruwa, akwai wani masallaci a wata jiha daga cikin jihohin ƙasar nan wanda ya gina masallacin, an ce an jima masallacin ana hada-hadar ibada da komai a ciki, sai ɗan samu matsala. Kuma aka rasa irin wannan taimakekeniyar a cikin masallaci wanda za a taimake shi, shi sai ce to ya rufe masallaci. In ana son a ci gaba da sallah a yi masallaci kuɗi a biya shi kuɗinsa. Aka ce ai na Allah ne, ce hi na Allah ne, eh amma dai ya karɓe kayansa. Aka yi juyin duniya, ya ce wallahi sai da masallaci zai yi. Yana son ya je ya ƙara jari ko ya je yi jari saboda matsalar da ya shiga. Su masallata babu ruwansa da shi, ba su tuna baya ba. Kaga ai akwai wafa'i. Wanda ya wani abin kirki ya kamata lokacin da ya shiga wata matsala a juya a taimake shi. Kuma yana daga cikin amfanin sallar jam'i kenan. Akwai mutumin da za ku gani ko da ma bai taimaka wajen gina masallaci ba, ya faɗa cikin wata matsala, a taimake shi. Sannan wani abu muhimmi wanda ya fi faruwa a yankin Maghribul Arabi, irin su Tunis, irin su Maghrib nan Morocco ɗin nan. Kaga su masallatansu sun kama sunansu na masallatai. Akwai masallacin da za ka samu, ban san zuwa yanzu ba, amma da a tarihance shi Ibn Ashur ya kawo irin wannan yadda suka yi tsarinsu. Kaga ai shi babban malami ne na tafsiri, amma kuma ya koma fagen da ya shafi harkar likitanci, sai ka ce abin da ya karanta ke. In ya koma ɓangaren handasa, engineering kenan, sai ka ce abin. In ka koma tarihi, in ka koma duk abin da ka sani, komai da ruwanka. Kuma a masallatai suka yi karatu. Dan akwai wani masallaci da na gani har nake ba wasu shawara, na ce me yasa ba za mu iya yin wannan ba a nan? Masallacin halakat ne. Akwai halka da ake karantar da tafsiri da abin da ya shafi tafsiri. Akwai halkar da ake karantar da fiqhu da usulul fiqhi. Akwai halkar da ake karantar da littattafai wanda suka shafi usuluddin kamar tauhidi kenan. Akwai kuma halkar da ake karantar da lissafi. Lissafi dai da ka sani. Akwai harkar da ake karantar da irin su fiziya, kimiyya ɗin nan, physics, chemistry, wane ne duk ana yi. Akwai kuma halkar da ake karantar da turanci, akwai wacce ake karantar da Faransanci. Sai ka ga mutum ya shiga wannan, in ya shiga wannan masallacin kamar ya fita ne ya gama wata jami'a. Saboda tsarin karatuttukan da aka yi akwai irin wannan. Akwai kuma halƙoƙi na Karatun tahfizul Qur'an. Kaga ba za ka iya samun wannan tsarin ba sai idan masallaci yana da girma. An samu gurin da i dace a yi shi. To kamata yi a ce mu ma masallatanmu yanzu alhamdulillah tunda Allah ya wadata mu da mutane masu ƙarfi wanda suke sha'awar za su yi. In za su yi kamar yadda malam kake faɗa, ya kamata wanda zai zo ya nemi shawara. Ina son zan gina masallaci a guri kaza, me ya kamata ne wannan masallacin? Za ka zo ka tarar da liman ya hau kan mumbari ranar Juma'a, ranar da ake son kowa yi kwalliya. In ka duba duk wanda suke sahun gaba, babu wanda ba zai tausaya masa ba. Amma kuma an tashi iyaka gaisuwa kawai za a ƙare. Rigarsa ta fi ta kowa rashin kyau, wane nan sa ya fi na kowa rashin kyau. Amma in an magana sai a ce wannan ai tawadu'u ne, ai yana da gudun duniya. Ko kuma daga cikin masallatan da nake ganin suna ɗan ƙoƙarin
Wannan wannan kisar malam, kafin ka ci gaba in ba da kisar Turai ne, can wajen ƙasashen Turai ne. A cikin ɓangaren mata sai a ga yarinya ƙarama tana ta kuka. Da kai shekara 7 ko 8 tana ta kuka, tana da mata suka zo suka tare ta, ce mahaifiyar tana cikin masallacin. Suke ta irin ba ana ɗan tausasar ta, ana ta me yake take cewa yunwa take ji. Ce ko kaza da kaza. Shine bayan ta ci abinci ta ƙoshi suke cewa Allah ya sa yadda ba zan auri liman ba.
Subhanallah.
Liman Allah ya raba ta da tana wannan ƙarancin shekarun. Ci saboda me ba ke ba take cewa babana shine limamin wannan masallacin. Tun jiya da ni da duk gaba ɗaya mu har shi bai ci abinci ba.
Amma yana ta limanci.
Amma saboda me zan zamanto ni ma in yaddar wa kaina wannan rayuwar ina ciki? Kuma yana huɗuba. Ba wanda ya san bai ci abinci ba, ba wanda ya san bai komai ba. Shine ita matar hankalinta, waɗanda matan hankalinsu ya tashi. Ce a cikin wannan yanayin babarta tana cikin masallaci. Amma ta san abu ne da ba ka iya kare yaro ba, yunwa ya za ka yi da yaro a yunwa? In kai babba ka haƙura ka ga wannan na maganar cewa da yawa da sahun gaba ba wai kaya ba kaya yake tsayawa ba, har a abinci.
Gaskiya ne. To kaga irin wannan yanzu a mu a nan yankinmu masallacin da na ga suna ɗan kwatanta suna ƙoƙari kamar masallacin Annur. Kaga suna da tsari wanda ya fi na dukkanin sauran masallatai. Inda zai iya yiwuwa ma wanda ya ga zai je ya kwaikwayi irin tsarin yadda suke gudanar da masallatansu, tsaftar masallacin da kuma tsaftar banɗakunan masallacin da ofisoshin da suke ciki da ɓangaren akwai makaranta wacce ita ma tana gudana kamar yadda ya kamata. To sai mu nan Kano ana ga Alfurqan ana ɗan kamantawa haka gwargwado, amma dai ana buƙatar mutane ya zamanto sun buɗe tunaninsu, sun fara tunanin masallaci ɗin nan kada a ɗauke shi wani abu ne wanda yake mara ƙima. Na je wata coci a nan Kano ɗin nan duba ɗalibai.
Liman ya je coci.
Ni ban san cewar coci-coci
A ya je, ka san a makaranta a tsarin karatu
Eh.
yawa
akwai ɗalibai da suke karatu wanda sai kun bibiye su kun ga kamar teaching
Ok, su kuma a can suke zaune.
yau irin wanda za su tafi
za su tafi makarantar coci.
Ok, na gane.
su asalin ma ai ba musulmin ba ne. Sun zo sun yi karatu ne kuma karatunsu yana da alaƙa da koyarwa. To sai an je an bi su makarantun da suka tafi ya suke yi.
An ga ya suke koyawa, su kuma a cocin suke koyawa.
Supervision.
To na je wata coci, ni da na je sai na ɗauka na ce wannan a garin nan kuma haka gurin yake. Watan girman gurin ya isa. Sannan kuma makaranta tun daga nazari daga ganin yaran ba za ka taɓa cewa akwai ɗan adam a ciki ba. Amma akwai yara ƙanana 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 'yan naziri wanda ba su wuce shekara 3 shekara 4 ba suna zaune a wani guri ana koyar da su da malamansu. A ciki gurin sosai an masa wannan tsarin. Kai ka san waɗannan malaman ba kyauta suke wannan aikin ba. Kuma kai ka san wannan makarantar makaranta ce wacce take tana da wata manufa. Akwai abin da ake so a cimma. Kuma yaran gabaki ɗaya za ka ga abin da aka ɗora su akai ba za ka ce ka shiga cikin nazari ba ne saboda huɗu ɗin da yake gurin.
Nutsuwa.
Eh, nutsuwar gurin da kuma tsarin in ka zo za ka shiga ma kafin a bakka ka shiga. Ni ma ina jin da an banni da an ganni da fayil ne kuma akwai sunan inda aka turo ni da wanda zan zo in gansu.
Waɗanda za ka yi supervision.
Wanda akwai abin da ya faru ma bayan na gama abin da zan yi sai da aka ɗauko wani envelope aka miƙo min, na ce wannan na mene? A'a ai tun da ka zo. Na ce a'a, wanda suka turo ni ne sun biya ni kuma an bani albashi, ba zai bai kamata in karɓi wannan abu ba. Ai in an zo ana yin wannan abu. To yanzu wani masallaci ne zaka tafi ziyara wani kwamitin masallaci ya ɗauko wani envelope ya baka domin ƙarfafa gwiwa. Saboda haka dai masallaci ɗin nan shi sa Muhammad Lawal ya ce kaifa nu'idu lil masjidi makanatahu, yaya za mu mayarwa da masallaci matsayinsa?
Masallaci a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam duk abin da ake shirya na rayuwa a nan ake shiryawa. A nan ake karantarwa, a nan ake alƙalanci, a nan ake shirya tsarin yadda za a gudanar da ƙasa, a nan ake shirya yadda za a tafi yaƙi, a nan ake shirya alƙawarin yarjejeniya, a nan ake tada wakilai da ambasadoji wanda ake tuttura su gurare da yawa.
Har kurkuku ma na ya zama, tunda a nan aka ɗaure Sumama.
To Sumama.
A nan kuma Muhammad bin Maslama wannan kai mai sunan Abu Lubaba.
To saboda haka
Ni ma na je ɗaura kansa ai.
To ka gani, to saboda haka wannan daga cikin abin da ya kama.
Kuma wajen jinya ka ga ana aka yi jinya Sa'ad bin Mu'az.
To sannan za ka ga yanzu kamar da zamani ya zo da yanayi na sauyi na yadda ake kamfar wutar lantarki, sai ka ga masallatai ga tsarin sola ɗin nan, amma sai a rasa wanda zai zo ya mai da masallaci tsarin sola.
Da Rufa'i.
A zo ana ta faman jan inji ya tashi ya ƙi tashi, ko a ce da kai akwai mai ko babu mai. Sannan akwai wani abu da yake faruwa a masallatai. Ni gaskiya ga fahimta ta sai nake ganin kamar bai dace ba. Ya zamanto a ce babban masallaci har sai an samu wani ya zaga da bokiti ko da hula ina neman taimako. Zagawa kuma kullum sai an yi magana, jama'a kamar yadda aka saba da taimakawa muna fatan a taimaka. Tunda akwai hanyoyi na zamani yanzu da aka kawo waɗanda ba sai an yi wannan terere ɗin ba. Duk wanda yake mai sallah, masallaci yana da account ɗinsa. In ka ga dama a sati ka jefa, in ka ga dama a wata ka jefa, in ka ga dama a kullum ka jefa, kuma an san inda kuɗin zai zo za a yi amfani da su.
Wato ban katse ka ba wannan, tunda duk muna da masallatai mun san waɗannan. Wato in ka ce da account ne kaɗai, waɗanda wataƙila za su iya transfer ɗin account, wani zai ringa cewa za a iya tura 1,000 ko abin wanda zai tura maka 1,000. Ai in kana son ka je ka san yadda wato wada'in masallaci yake, ka je banki. Za su ce maka ba inda ake kawo musu naira 10, naira 5 5, naira sai account ɗin masallaci. Har wani lokaci sai akwai waɗanda suke kai kuɗin sai su ji kamar za a wulaƙanta su. Dalili mutanenmu kamar ba saba su bayar ɗin ba sai an fito musu da shi. Amma ai yawancin masallatai har an koya ma an rubuta account ɗin masallaci. Amma za ka iya yin wata ba ga 1,000 ba. Ba ga 1,000 ba a ciki.
Mas'uliyar ce bata shiga jikin mutane sosai, suna jin cewa wannan masallacin yana da haƙƙi a cikin arzikin da Allah ya ba su.
Ba ta shiga cikin jikin mutane ba. Akwai ɗaya daga cikin abubuwa da aka yi proposing, wato aka kawo a matsayin masallaci yadda za a gyara abubuwan masallaci. Kaga ɗaya daga cikin abubuwan da duk gaba ɗaya muna da masallaci, za ka sha wahala a banɗaki saboda mutanenmu ba su iya mu'amala da banɗaki ba. Sannan za ka kana ɗan shan wahala da mu'amala da ruwa. Waɗansu sai suka ce to me zai sa waɗannan banɗakunan da ruwan mu mai da su ba ƙarƙashin masallaci ba, mu yi kwamiti waɗanda kawai su ba ruwansu.
Da loudspeaker
In za ka shiga masallaci kamar yadda za ka shiga, ka biya naira 20.
sai ka biya.
Amma a wannan da aka kawo waɗansu sai da suka rinƙa ƙyashi na Allah ɗin, na Allah.
Suka ce yanzu abin Allah za a siyar.
Amma ya san in babu ruwa a masallacin zai iya zuwa ya sai ruwa, kuma sai ya je wannan banɗakin da ake biyan naira 20. Amma ba zai iya ba masallaci naira 20 ba. Inda zai ɗaukar wa kansa kowace juma'a ya ba da naira 20. Ya yi ma wutar da shi.
Amma akwai wani abu da nake gani mutanenmu kawai wani lokacin ko dai rashin tunatarwa ko kuma ba su samu
Wayar da kai.
wayar da kai akan wannan ba. Akwai abin da muka jarraba a masallaci na Shagar Kwatas. Mu ba mu cika irin wannan yawo da abun ba. Akwai wasu ƙayyadaddun mutane sun sa wa kansu kawai duk wata akwai abin da zai bayar. Ba ma wanda ya san suna bayarwa. Akwai wanda in yi wata 10 bai bayar ba sai ya haɗa na wata 10 ya saka. To za ka ga yanzu ka ga a tsarin masallacin akwai tsarin masu gadi na dare da na safe suna da albashi duk wata. Yadda kowane guri suke yin boca haka ake yin boca a kawo liman ya sa hannu akan cek. Masu wankin banɗaki akwai wanda aka ɗauke shi, shi ma akwai albashin da masu gadi ma na kamfani aka ɗauka saboda gudun irin wannan. Akwai kamar kwamitocin da kake faɗa, akwai kwamiti wanda ya shafi siyana kawai shi harkar gyara me zai faru. Akwai wanda kuma aikinsa kawai kula da inji. Ya za a tashi injin? Ya za a zuba masa mai? Yaya za a samo man?
Services.
Yawwa, da irin waɗannan abubuwa ɗin. To sai ka ga amma fa aiki ne wanda yake jajawur, in ba a samu jajirtattun mutane baya yiwuwa. Sai an samu mai amana. Yanzu kamar nan an samu wani dattijo mai amana kuma ɗan kasuwa ne. Yanzu ta kai masallacin yana da tsari, akwai kuɗin ma da ake juya ma a kasuwa. Wanda idan lokacin albashi yayi aka kasa samun abin da za a sai a gutsuro a can, sai a saka a nan.
Sai a ɗan gutsuro a can.
Akwai abubuwa da yawa da za su iya tasowa wanda za ka ga kafin a je ga wani ko a gaya wasu an riga an yi a masallacin. To ire-iren waɗannan masallacin, duk masallacin da aka ce maka za a iya samun ran juma'a mutum 1000 sun zo sun yi sallah, to bai kamata ya kasa samun wani abu ba. Wata rana wani baƙo wanda ba musulmi ba, wanda ya saba rayuwa a coci, ya zo ya ga wani masallaci a nan an taso daga sallar juma'a ana ta fitowa, ana ta fitowa, kuma gurin limamin ya zo. Sai ya ce, ah, wannan mutanen duk nan suka yi rajista suke sallah? Ya ce ƙwarai kuwa. Sai ce lallai ka samu source of income. Da masallacin nan, saboda ai inda coci ce duk wanda ije akwai abin da yake bayarwa, akwai abin da zai bayar komai kankantarsa. To ina ga
Kuma suna yawan nanata maganar abin da za a bayar ɗin nan ne a nanata. Kuma yanzu abin da na fahimta, kamar yadda ka faɗa, rashin wayar da kai ɗin nan ya taimaka. Yanzu duk wanda ne masa bayani akan waɗannan abubuwan guda uku, sai kaga ya je ya yi. Kaga akwai wani masallaci na Alhaji Adamu da ya gina, sai da ya zo a gama masallacinsa ya zo ya ce mana gashi ya ba mu jagoranta. Sai na ce to ya za a gudanar da masallacin? Ya ce kamata ya yi ka daure tunda har ka kai wannan matakin. Gaban masallacin tunda a bakin titi yake, a je a yi shaguna. Wallahi ya je ya yi shaguna kuma guda 10. Wani shagunan guda 10 kuma ya yi gidan liman, ya yi gidan na'ibi, ya yi gidan ladan. So yanzu da liman da na'ibi da ladan kowa yana da gidansa a jikin masallacin. Sannan waɗannan shagunan kuma aka yi. Sannan kuma aka yi rijiya ta burtsatse, kuma aka sa sola. Kaga an ɗauke nauyi da yawa.
Nauyi da yawa.
Tunda dama ruwa da masallaci yanzu kawai masu gadi da masu shara su ne kawai aka sa a gurin suke kula da shi.
Shara ne kawai.
Waɗannan kuma yan abin da ake karɓa na shagunan nan a kansu ake bajet ɗin abin da za a dinga kashewa na sauran hidimomi da ya shafi masallaci, su siyan Izal na wanke banɗaki da sauran abubuwa irin wannan. To kagan ana wayar da kan mutane cewa fa ba a gina masallaci kaɗai za a iya gini rana ɗaya a gama, amma raya shi da ci gaba da kula da shi abu ne fa na dindindin. Kuma sannan wanda ya gina masallaci daban, sannan masu kula kuma da yawa. Ko baya fahimci cewa masallacin nan yana da haƙƙi a kansa cikin arzikin da yake samu. Ba da muka da ka yafa wanda yake cewa akara maka ai kaga yanzu karatun ka wuta ta daina ɗauke ko? Ai tsari maka yanzu an daina wuta ta daina ɗauke a karatun. Kaga an taimake ka an daina ɗauke wuta a karatun ka. Ba aikin ka ba ne. Aikin ka ka karantar da mutane, su kuma su samar da wuta, su samar da ruwa, su samar da yanayi, su share guri, su yi kaza yadda za a guri zai zama. Muna fata dai jama'a za mu lura da wannan, musamman yanzu da ake ta yawan gina masallatai, kuma alhamdulillahi ana ƙoƙari wajen gina masallatan a ƙauyuka da birane. Wannan tsari ne da zai ƙara inganta masallatan, ya dawo musu da ƙimarsu, kuma a ci gaba da amfanuwa da su har tsawon lokaci. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya gina masallaci Allah zai gina masa kwatankwacinsa a cikin aljanna. Muna fata wannan zai ƙara ƙarfafa gwiwa a gina masallatai kuma a ci gaba da ɗaukan nauyi. Kullum muna zuwa harami muna ganin abin da wannan ginin da kake gani na Zamzam Tower gabaki ɗayansa waƙafi ne na harami. Duk kuɗin da aka samu nan, wanda ya kwana a hotel ɗin nan da duk tsadarsa da ɓangarorin nan, duka kuɗin ana sarrafa su ne a harami. So kaga wani abin da muke faɗa ga babban misali a haramin Makka, duk inda zaka je ka tarar da masallacin Makka da Madina manya-manyan hotel ne suka kewaye, kuma kowane hotel da yake nan akwai wani haƙƙi da yake kansa wanda yake taimaka, domin masallacin da yake kawo masa kwastoman da za su kama gurin akwai haƙƙoƙi da aka ɗora masa na percentage. Hatta masu sai da abincin nan na Albek ɗin nan, an ce su ma sun ware ko riyal 1 ne, kowane mutum in ya siya to riyal 1 na harami ne. Sun sai da 1000 to a masallaci yana da riyal 1000. Shi sa Allah ya wa abin albarka. Yanzu wani zai iya zuwa yana sai da abinci ko yana kasuwanci ko yana sana'a ya ce to ni masallaci duk abin da na samu a ciki percentage kaza na warewa masallacin nan don a raya shi. Allah sai ya sa abin naka albarka, kuma wannan shine abin da zaka amfana da shi ranar alkiyama, shi zaka gani a cikin mizaninka. Allah ya taimaka mana, Allah ya ba mu ƙarfin gwiwa. Nan za mu tsaya sai a shirinmu na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات.
واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات. بينات بينات، إنه القرآن حيث المعجزات.